An yaɗa wani saƙo mai nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na shirin tsayawa takara a 2027. Tuni dai tsohon shugaban ƙasar ya fito ya yi magana kan wannan saƙo wanda aka yaɗa a manhajar Instagram. Goodluck Jonathan ya bayyana cewa ba da yawunsa aka fitar da wannan saƙo ba, hasali ma ko kaɗan bai san da shi ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi magana kan batun sake tsayawa takara a 2027. Goodluck Jonathan ya nesanta kansa daga wani saƙo da aka wallafa a manhajar Instagram wanda ke nuna cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa saƙon an sanya shi ne a wani shafi na manhajar Instagram mai ɗauke da sunan Goodluck Jonathan. An yaɗa jita-jita kan Jonathan. Wannan saƙo wanda aka wallafa daga wani shafi da ke ɗauke da sunan Jonathan ya soki shugabannin Najeriya na yanzu. Saƙon da aka wallafa ya zarge su da yin kamar suna barci tare da kiran 'yan ƙasa da su zaɓi shugabanci na gari a shekarar 2027. Tunda shugabanninmu na yanzu sun yi kamar suna barci, muna roƙon Allah ya dawo mana da shugabanci na gari a 2027. Zaɓin ku ne zai tantance kyautatuwar makomarmu, a cewar saƙon. Saƙon yana haɗe da kiɗa da wani hoto wanda ake zargin na ƙirƙirar AI ne da ke nuna Jonathan yana gaisawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tun bayan yin wannan wallafa dai sama da mutum 16,000 suka duba saƙon, yayin da mutum 1,261 suka yi tsokaci a kansa. Me Jonathan ya ce kan yin takara a 2027? Sai dai yayin da jaridar The Cable ta tuntuɓi mai magana da yawun Jonathan, Ikechukwu Eze, a ranar Juma'a ya ƙaryata wannan saƙo. Ikechukwu Eze ya bayyana cewa saƙon tsagwaron ƙarya ce kuma tsohon shugaban ƙasar ba shi da shafi a manhajar Instagram. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ba shi da shafi a Instagram, a cewar Ikechukwu Eze. An sha danganta Jonathan da yin takara. Wannan dai ba shi ne karon farko ba da Jonathan ke nesanta kansa da wasu lamuran siyasa da ake danganta masa. A gabanin zaɓen shekarar 2023, Jonathan ya ƙi karɓar fam ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa da wata ƙungiya mai goyon bayansa ta siya a madadinsa. Jonathan ya nesanta kansa da fam ɗin da aka siya masa don yin takara ne a cikin wata sanarwa da masu kula da harkokin yaɗa labaransa suka fitar a wancan lokacin. Ba shi da masaniya a kan wannan yunƙuri kuma bai ba da izinin yin hakan ba, a cewar sanarwar.